Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let
us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu a wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Nan daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki burin burin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani maƙudai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
Ko ba haka ba?
In Allah ya so yarda.
Eh.
Ai yanzu daga nan
Ina fita da kuɗin nan gida zan fara biya. In ɗau wanka wanda ba taɓa yi ba, in nemi turaren nan wanda in na sa kafin in ƙaraso za a riƙa jiran a ga waye wannan ne manyan kaya na gani na faɗa, ina da wata bugaggiya aerodel su zan sa in shiga wajen mutanen nan.
Wallahi ka fara. Ya za ka je wajen wayannan mutanen kuma sai ka je ka saka yar madaka bugun Wudil, ka saka turare mai ƙanshi ka je wasu a riƙe ka wallahi. A? Kar ka fara ka tafi a haka ɗin nan yadda kake a shigar taka kurin kai maka neman taimako ka je kai maka laba a toshe su fito mana da yarinyar nan. Ba shikenan ba? Wallahi ka fara. Ca. Ai ƙoƙari za ka yi kurin ka tafi.
Wannan haka za a yi.
Eh,
Allah ya sa mu fita a sa'a.
Yawwa.
Mu dawo a sa'a.
Amin.
Kai.
Amin.
Yanzu Alhaji ɗau kuɗi irin wannan.
To
ba fidda zakka ba, ba sadaka saboda Allah.
Kawai To ya za a yi?
ka bayar. A baka mutum.
To ba ana kira na ba. Ina zuwa.
Wannan ƙasa ta mu Allah ka mana zaman lafiya.
Ina zuwa, ina zuwa, ina jin su ne ba. Ina zuwa. Hello?
Ya ji ku shure? Me ake ciki?
A'a, gashi nan yanzu nan gashi nan ga kuɗin an baya za a taho da su.
Ni ba da ke nake so dinga ba, na fi son dinga waya da shi wanda ya zo ya same ni don ya kawo kuɗin. Ga mun lambar.
Eh to bari ya gaya ma da kansa, bari ya gaya maka. Lambar wayarka.
Ni?
Eh, gaya masa. Gaya masa.
Assalamu alaikum.
Eh, ga mun lambar. Eh, 081 6. Eh. Eh. 81.
Assalamu alaikum. Gwaggo. Gwaggo.
Na'am.
Gwaggo baki buɗe rediyo ba ne?
Ban kunna rediyo ba.
Yanzu nan na ji a rediyo cewa an yi hatsari daga Kano zuwa Zaria, Allah ya sa dai ba aminanki a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe aka ce miki an yi hatsarin?
Bai fi awa ɗaya ba.
Awa ɗaya kuma? Haba dan Allah ke kuma jijji tun fa jiya fa ake sa ran aminan za ta taho fa tana hanya kuma sai yau za su yi hatsarin?
To gwaggo an ce idan raƙumin ka ya ɓace ai ko cikin kuratan duma ka duba.
Ke da Allah ki ba wannan shakarcin ke da ki ci gaba da mana addu'a. Taimaka ki ma ki sa baki ki taimaka mana da addu'an nan.
In Allah ya da gwaggo. Musbahu bai zo.
Musbahu kuma?
Eh.
Au, kun yi da shi zai zo ne?
A'a.
Kin ga zo. Kin ga kafa ki min wannan, kin san fa shekaru da nake ba ɗaya ba ne. Kin san na haife ki ko na jika da ke. Kar ki min wasa.
Ba komai gwaggo sai an jima.
Ko dai abin nema ne ya samu. Allah ya kyauta.
Wa alaikum salam. Ka shigo? Wannan fa. A, zo zo. Wannan ma kuɗin da na gani fa ta samu ne?
To me ma ya kai ki buɗe kuɗin nan? Da Allah rufe su. Ni ma ba na ba ne ba wannan kuɗin. Kuɗi ne na aike. Yawwa. Ina yarinya yar gidan Alhaji Shehu da aka ɗauke. To miliyan 2 da aka daidaita da su za a ba su ita. Shine muka tsauna muka yi shawara. Nan miliyan 2 ce. Yanzu nan kintsawa zan. In na kintsa zan ɗau naira miliyan 2 nan. Kowane irin daji suke ni zan shiga cikin dajin in je in kai musu kuɗin nan hannu da hannu su bani yar mutane in ɗauko ta in dawo da ita.
Rana yanzu shi kenan saboda Allah babu wani mai kai kuɗin sai kai? Shi Alhaji Shehu ba zai kai kuɗin ba?
Salon su riƙe min kai ko? Kawai in shiga uku rasa yadda zan yi.
Me kai ki wannan fatan kuma? Ba wanda zai riƙe ni. Kuma abin da ya shafi Alhaji Shehu ya shafi Alhaji Isa ai ya shafe ni. So kiye mu ɗau kuɗin nan mu ba wani shikenan kuma ai bi babu. Tsakanina da wa'annan mutanen in Allah ya so yarda sai dai fatan alkhairi tsakanina da su, ba ni ba su. Ba ni da abin da zan ba su. Su ma kuma ni ba na fatan su ajiye ni su ce za su ban wani abu. Yawwa ni fata nake Allah raba mu lafiya, rufe kuɗin nan. Kuɗin su ne naira ba zan ci ba, haka zan ɗau kuɗin su in je in ba su. Kuma in na je ina musu fatan alheri. Yawwa an ce hanyar lafiya a bita ta shekara, ba ruwana da su.
Ba jaraba nake gani.
Ita ce to ya
A'a, nan kuma aka yau? Lallai duniya ta miki atishawa tsaki Rabi. Daga diri-diri sai aka koma diraro.
Duniya ta yi min atishawar tsaki, ko te kukan tsaki, ko te dariyar tsaki, ina abin da ya shafe ki da rayuwata?
Babu. Ai gani.
Wannan fa wannan ƙananan munafurcin naki da gulmanki da tsugudidinki su suka hana ki zaman gidan miji. In ba da haka ba ban ga dalilin da yasa zaki rinƙa bina da surutu ba.
A'a. Ai alhamdulillah tunda ni auren zama gidan mijin ne bai samu ba. Amma idan an waiwaya an waiwaya na tafi na bar wanda in bayan bana nan za a kalla a ce Allah ya ji kan wance, dan gidan wance ne, ko yayi ba daidai ba a ce ka yi wa wance. Ai na samu ke kuwa fa juya mai juyayyen baya. Da Allah da annabi ayi ƙoƙari ko turmusheshen kashi a samu a gunduru. Kar a tafi babu baya.
To in tambaye ki mana. Shin haihuwar nan ke kike ba da shi ne?
Allah ne mai bayarwa, Allah kuma ya dubi masu kyawawan zuciya ya ba su 'ya'ya. Wata miyar ku sai dai a makota.
To ɗan da kike wannan ikirarin da shi, ai mun san yadda aka same shi. Abin da tun kafin a yi auren aka gama aikata da abin da za a aikata.
To ai alhamdulillah kowa ya san dai a ɗakin mijina na haihu in ma ya aikata abin da na aikata. Ke barin gaya miki. Duk gulmata da tsugudidi na da munafurci na ba a mun bakar shaida ta kasara kishiya ba. Ke kwa duk gari ya ɗauka watan kwaram ɗinki ya kama kwararam ta nakasta 'yar mutane. Allah ya shirya mu. An yi faɗuwar bakar tasa Hajiya Rabi kuma dai. Daga an yi abin nan ɗin kifi daga ruwa an koma wuta. Ƙarkon kifi.
To ke ma ki jira naki.
Ke babban jahilci ya wuce mutumin da yawa Allah shi shige Allah ya ce da maza ku auri mata biyu, ku auri uku, ku auri huɗu.
Kya gama da Allah.
Lallaka ai ga ni a nan wurin kin isa ki zo ma. Ƴan rainin hammata kawai.
Yawwa. Ah, hello?
A mu ne. Eh, wa'inda za ku kawo kuɗin nan ba ku karɓi yarinyar ku da muka riƙe a wajenmu. Ai mun riga mun san ku da lalata ne. Shi yasa muka canja wannan layin.
To ai ranka daɗe gashi fa na zo daga kuɗin ma nan gashi ina wajen da kuka ce yanzu.
A'a, ba nan za ka kawo kuɗin ba. Eh, ka mi da akwai wata doguwar katanga nan, eh, ka miƙo ta, ka gane ai.
Eh, na ga katangar.
In ka miƙo ta sai ka yo kwana ƙarshen katangar, sai ka yo kwana. Za mu kira ka kawai, za mu kira ka.
To ga nan ga nan.
Kana ji na? Eh, kana ɗan shawo kwana ga wani ɗaki nan, eh, kawai ka ajiye kuɗin a nan wajen.
Yauwa na shigo. A ba wanda na gani. Eh, ba wanda ya gani. A inda nake?
Ka yi gabas, kana ajiyewa ka yi gabas muna kallon ka.
To, a nan a ƙasa? To. Na aje. To. Yarinyar fa? Eh. In juya kuɗin ba? Na juya. Eh. Can inda na baro?
To, hannun hagu? To, eh, to.
Wato ni abin da ya taya min da hankali. Shi Barau ɗin ba labarinsa, su ba su ƙara kira na ba. Kuma shi in na buga wayarsa wayar shi a rufe take. Ka ji abin da ke taya min da hankali kenan.
Wai yanzu ka kira shi?
Ba na samun shi.
Kuma su ɗin ma an ka kira su ba ta shi.
Su a dama na gaya maka su ba na samun su. Su sai dai su kira ni, shi kuma tashin na buga na buga ne zaman ne ta yake ta min da hankali. Tsoron da nake ji Allah ya sa Barau ba shirman nasa yi ba. Domin lokacin da zai tafi ina gaya masa sai gaya min yake yi. Wai zai rinca ba ado ya sa manyan kaya ya sa turare. Na ce kai ka fara. Na ce ka tafi a yanda kake. In ka je kai kwalliya ka saka wasu manyan kaya ko na ka je kai masu ka riƙe ka ba. Abin da fa nake gaya maka kenan. To Allah ya saba abin da yake nan ba saboda wai tashi a kashe take.
To in ban da abinsa shi da zai sanya ko da ya shara ce ma ya nemi ɗan gatari ya sagara a san cewa da ya je an san cewa wannan ba wani abu ne.
Ya share ce ma a jikinsa. To abin da ya dame ni kenan.
Ni Allah Ubangiji ya sanya kaga yanzu Allah ya sa dai kada a zo a yi uku uku ba za a ce ba ɗaya ba kuɗin ba ita yarinya ba shi.
To ai ni wayan mata ma mutu ma ban sani ba. Kada dai mutanen sun kira ni ma ni ban. Wai ta aka shi. Bari in kirawo lambar da ake kira ni. Ka ji irin ta ko?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Lafiya na ga kin shiga kogin tunani haka?
Wallahi kwana biyun nan ne Larai ina cikin ruɗani da tashin hankali.
To subhanallahi, me yake faruwa? Me yake damun ki?
Malam ne ya fita ba. Ya tafi kai kuɗin fansa na 'yar gidan Alhaji Shehu. Har yanzu babu ɗuriyarsa, ban ji ma kwata-kwata daga gare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma fa laifinki ne.
Shigowa ya canja kaya, ya ce bari ya yi maza ya je ya kai.
Me yasa da ya shigo baki hana shi fita ba? Me yasa baki sa kwaɗo kin kulle shi ba?
Kuma fa haka ne. Dan da ya shiga na sai in kama rufin rufe.
Hakan ya kamata ki yi.
To wannan tunanin ne bai zo min ba Larai.
To amma wannan tunanin da kike yi ko ba zai fishe ki komai ba. Kamata yayi ki tashi ki ɗauki buta ki alwala, ki hau kan sallah ki ɗauki carbi ki gaya wa Allah. Shi zai miki maganin matsalar ki.
Haka ne Larai. Kin ka shawara mai kyau.
Hakan ya kamata ki. Daman na je unguwa ne. Shine kwana biyu ban ji motsin ki ba sai na ce bara in biyo in ga lafiya.
Wallahi ina nan Larai, abubuwa ne sai a hankali.
To dan Allah dan Annabi dai ki yi amfani da shawarar da na gaya miki. Ki tashi ki yi abin da na faɗa miki. In Allah da Allah zai kawo mafita.
To Larai na gode, zan yi haka.
To shikenan bari in ƙarasa gida. Bari in ƙarasa gida, gida ya ji na gode.
To ki da gida. Na gode.
To ai shi layin shi ma ɗaya ko?
Ya ɗaya ne mai baro wasu laika gare shi. Allah ya sauke.
Kaga ta shiga kuma.
Ka same shi?
Ah? Yau. Assalamu alaikum. Alaikum Shehu.
Barau, kai ne ko?
Eh, wai ci wallahi ni ban ma san ta ma mutu ba, tana aljihuna.
To ai mun nan da hankalinmu ya tashi.
To gani nan, ni tun ɗazu inda suka ce a kai kuɗin nan na kai kuɗin nan na aje. Inda suka ce kuma in kewaya in ɗau yarinya na kewayo, har yanzu babu yarinya babu dalilinta.
Ba nan suka ce ba? Kuma sai suka tura ka wani wurin ka je ka kai kuɗin ka aje?
A'a, can inda na aje kuɗin kuma na koma ma babu kuɗin. Na sake dawowa kuma nan inda suka ce yanzu in ɗau yarinya, kuma na kira wayarsu, na kira wayarsu, wayar a kashe. Da tun fa lokacin na ba da kuɗin zuwa wannan lokacin kusan awa wajen 2 kenan.
To a'a, tsayawar za ka yi, za su kawo ma ita, za su kawo ta. Wai da ya tafi da kuɗin a nan, wai sai suka kira shi kuma yana barin wajenka. Suka ce wai ya sun san halin mu, kar a haɗa shi da wasu ko a ɓoye a ga inda suke, ba can zai je ya kai kuɗin ba, sai suka canza mashi wuri. Ya je wani wuri kuma wata unguwa suka faɗa. Maza maza yanzu yanzu ne ya je bai ga kowa bai, aka ce ya aje kuɗin a wurin. Ya aje, sai suka ce ya bar wurin ya je ko kan kwana ina ya tsaya. Za su kawo masa yarinya yanzu. Shi ne yake gaya man sun kira shi yanzu za a kawo yarinya.
Za a kai mai yarinyar.
Eh.
To alhamdulillah.
To yanzu yana wurin tsaye.
Alhamdulillah. Ai dole a samu tashi hankali. Ai ta buka waya ba ta shiga. In dai haka ne mai alhamdulillah. Kaga ina jin ma shi ne ko su ne ko shi ne ko.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Mai gida ka dawo?
Allah ya nufa.
Kai amma alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi tun ɗazu na dukufa nake ta addu'a. To yanzu ina take? Ka dawo da ita?
To, ni kuɗi ne inda aka ce in je in aje su, na je na aje su. Bayan na aje musu wannan kuɗin sai suka mun waya kuma suka ce to ka koma waje kaza ka je ka ɗau yarinya. Haka na tafi wannan wajen na yi juyin duniyan nan in buga musu waya cewar ga fa a wajen wayarsu a kashe. In gaya musu babu fa yarinya wayarsu a kashe. Na rasa inda zan sa kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka dai na gaji na ga alamar kamar abin nan ba mai karewa ba ne. Tun da na taho kuma nake buga wayarsu a kashe.
Yanzu shikenan waɗannan mutanen haka ya kamata su yi mana?
Ni ban san abin da suke tunani ba, ko su da kansu za su kawo ta ko ya ne. Na kira wayar yanzu ma kin ga tun da na taho nake ta kiraye kirayen wayar.
Ba ta shiga ne baya?
Ba ta shiga wayar. Jiko har yanzu wayarsu a kashe.
A kashe ko?
Duk ba ma wannan ba. Yanzu tsakani da Allah, bayan Allah da suka ɗau wannan kuɗi suka bani bisa amana.
Gaskiya ne akwai dai matsala.
Na tafi in kai kuɗi in karɓo yarinya, ba kuɗi ba yarinya, me zan ce musu? Shi yasa zuciyata ta ayyana min Barau kar ka dawo, Barau kar ka dawo. Na ga ce to in na ƙi dawowa kuma dai wani zargin ne.
A'a, wanda da ka dawo ɗin. A ƙasa za ka zauna, bari in kawo maka abu.
Yanzu shikenan kaka, ba zan sake ƙara ganin Asma'u a idona ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mutanen nan sun cuce ni. Tsakanina da su sai dai in ci Allah ya isa ban yafe ba.
Wani gaya miki cewa sun kashe ta. Ba ta mutu ba, tana nan. In Allah da za ta fito. Za ta zo kuma za ta ganta.
Ta yaya kaka? Ni fa jikina yana bani cewa sun riga sun kashe min Asma'u ɗita. Haka nake ji a jikina.
Su kashe ta ba. In Allah da za ki ganta.
To kaka, Allah bayyana ta.
Amin amin.
Kai.
Yi haƙuri. Ba komai.
Ni abin da ma ya fi bani mamaki.
Eh.
Wai an kai kuɗin, amma kuma wai sai ba su dawo da ita ba.
Za su dawo da ita. Allah ya kar ki damu. Mu dai mu ci gaba da addu'a. Addu'a dai. Addu'ar mu ba za ta faɗi a ƙasa banza ba. In Allah da za mu ci gaba da addu'a. Kuma Allah da za ta fito.
Allah ya yarda.
Amin ya rabbi.
Allah ya bayyana ta.
Amin.
Salamu alaikum.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya,